To amma yanzu dai kin fi kowa sanin zafin kishi irin na Ilham. Yanzu idan na zo na bakku kuka shiga cikin gidan nan ta zo ta sami labari, wani abu ne zai iya faruwa ta gaba. San zuciya ba ƙashi ba ne. Balle mu kuma ga kallon ma da ake mana mazaje. Inda nake haƙuri kawai ku yi haƙuri, ku tafi. In Allah ya sa lokacin da ta zo tana nan sai ku dawo. Kuma magana ta gaskiya ma tun jiya ba mu da wuta. Ba mu ja ruwa ba. Ba ita mai can za ta shiga bayi. Ba abun nan ba mu da ruwa. Amma nan kan bakin babban titi kun fita akwai gidan wanka. Ba iya tsayawa a
To shikenan, ba damuwa. Yau kwa ina Buba? Yana ciki ne?
Buba? Buba ya tafi kasuwa. Na gaya miki ni kaɗai ne fa a cikin gidan nan. Ni kaɗai ne.
To shikenan, ba damuwa, a gaishe shi in ya zo.
Zai ji insha Allah.
Lalle biri yayi kama da mutum. Kin ga yadda ya wani wuki-wuki da shi alamar rashin gaskiya? Wallahi na so a ce mun shiga gidan nan.
Ki duba almiri, daga shi sai jallabiya.
Gaskiya wannan abokin nasa sususu ne.
Murja kenan. Ai rashin sani ya fi dare duhu. Mu je kawai.
Nan ba Anti Ilham ba ce?
Ba ita ba ce. Ai wasu ƙawayenta ne masu nacin tsiya. Ba ki ga irin naci da ƙoƙarin da suka ce sun shigo cikin gidan nan ba, da ƙyar na kore su.
Amma baka tsoro su faɗa mata an zo an same ka a gida?
Na. Kai na fa ni fa baya murfi. Tuni na tanadi duk abin ma da zai iya zuwa ya je ya dawo. Kin ga abin da ya kamata mu yi? Zo mu ci gaba da sha'ani, mu ci abincin mu yadda ya kamata. Wai wannan wace irin masifa ce ne wannan? Kin ga a ciki. Wannan. Haba Buba, haba Buba, haba Buba, wani irin shiga ƙudindine ne haka? Za ka irin ta kuma irin wannan tafiya cikin tsakar rana. Na yi baje-baje muna cin amarcinmu da ni da amarya. Haba, wannan bai dace ba wallahi. Gaskiya bai dace ba.
Eh, ai dama dole ka faɗa haka saboda wanda kake tsoro ba ta nan.
A? To koma dai menene dai, ai ka san cewa sunana ba zai goge a matsayin ango ba, ita ma kuma a matsayin amarya. Kuma dole muna da ƙayyadajjen lokaci haka da za a bar mu mu kaɗaice ni da ita. Me zan maka?
Kai da Allah ba ni wuri na wuce da Allah, matsoraci kawai. Amma amarcin da kake ci sati sati har shine kaya kirari kana ce kana cin amarci?
Ko ma dai me za ka faɗa, me za ka faɗa. Amma abin da nake so gaskiya, me ya kawo ka?
Ba ni wuri, na zo yar uwata ce mai zumu gana, mai zumunci.
Ko gana?
Kwarai da gaske.
To Allah dai ya sa ba wani abu ka kullo mun ba.
Kanka ake ce malam.
Kuma wallahi kakka daɗe. Allah kakka daɗe. Wallahi kakka daɗe.
Allah ba hanya.
Allah magana ta gaskiya, wallahi kakka daɗe. Wallahi.
Hello Ma'u? Lalle Ma'u, wato kin je birni kin manta da ni Ma'u. Ko za ki manta da ku, ai bai kamata ki manta da ni ba Ma'u.
Ki haƙuri Natu, ba mantawa na yi da ke ba, network ne yake ba mu matsala, ko na kira ku ba na samun ku.
Eh, haka Buba ya ce min, amma shi idan na kira shi ina samun shi.
Allah sarki, da yake layin namu ba iri ɗaya ba ne, ya su Baffa, kowa dai lafiya dai ko?
Lafiyar su ƙalau, bari ma na kai mu Baffa ku gaisa. Baffa, gashi ku gaisa.
Da waye?
Ma'u ce.
Ma'u to. Ma'u, kina lafiya?
Ina nan lafiya Baffa, ya jiki jikin?
To jiki alhamdulillahi da sauƙi. Jikin na girma ne kurun ai. Yaya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau Baffa.
To komi dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau Baffa.
To madalla, haka nike son ji, Allah ya miki albarka.
Amin Baffa, ina inna?
Inna ta ɗan zagaya nan baya, ni ma ina nan waje a zaune.
To in ta dawo ka ce ina gaishe ta.
To za ta ji insha Allah. Mi yetti. Homnu wuro lango jaw.
To, Baffa. Hello, Ma'u. Ni ma na kusa zuwa na ganki.
Da gaske? Yaushe?
Ba da jimawa ba. Hamma Buba kawai nake jira ya tura min kuɗin mota.
To Allah ya kawo ki lafiya.
Amin, amin.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki.
Buba ya mun ƙorafi kan yanda kika canja wa Ma'u, kuma gabaki ɗaya ba ta jin daɗin yanayin da canja mata da kika yi, wanda kuma da ba haka kike ba. Kyawawan ɗabi'unki da halayyarki yanda kike nuna mata gaba ɗaya ya saɓa, kuma hakan ya dame ta, tana jin babu daɗi.
Kaga sai ka sanar mishi cewa ya ɗau matar shi su tafi, shine kawai maslaha.
Haba Ilham, wannan ba halayyarki ba ce. Ke fa mace ce mai jin ƙai da tausayi.
Haba dan Allah dan Annabi, ya kuke so in yi da rayuwata? Ya ɗauko mata ya kawo ta cikin gidan nan, na ba su gurin zama. Abinci kullum ni nake bata a cikin gidan nan, ba ma kulawa yake yi da ita ba. Saboda son zuciya kuma a ringa ganin cewar ban yi daidai ba. Dan kawai na ce na gaji. Haba, haba Salim, wannan wani irin abu ne?
Gaskiya, gaskiya ki yi haƙuri. Ba yi daidai ba, kuma zan mishi magana. Insha Allahu zaman su ma ya zo ƙarshe tunda na kusa kammala gidana. Za su tashi sai su koma can.
Ka faɗa wa maginan nan su gaggauta ƙarasa ginin nan, su yi su tattara su bar min gidana, na gaji.
An gama, Hajiya.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙuri.
Duk yaushe wannan abin ya faru?
Mummy, ya kai kusan wata 2 kenan fa.
Lallai Ilham baki da hankali. Wa ya gaya miki ana yadda da mutum yanzu 100 bisa 100?
Wannan
Sam ban ji daɗin wannan abin da kika aikata ba.
Mummy, ni ma abin yana damu. Shi yasa Salim ya ce yana so ya karasa ginin gidansa, ya ba su su zauna kafin Buban ya samu nasa.
Shi Buban ba zai iya kama haya ba? Ko gidajen haya sun ƙare a gari?
Mummy, Salim ya ce mun fa ba shi da halin da zai kama haya.
Kawai dai kina so in ba shi aron kuɗi ne, Ilham. Amma wannan ba dalili ba ne da zai sa in ba shi rance.
Dan Allah Mummy, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki ba shi.
To shi kenan, za a ba shi. Amma da sharaɗin za mu yi rubutu da shi da kuma shaida. Kuma ke ce shaida ta.
Mummy, Salim ɗin.
Ko ke ce zan ba wa aron kuɗi, ai sai mun rubuta. Ballantana mijinki kuma.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Sannu da zuwa.
Yauwa. Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Sannu. Mun gama magana da Ilham akan kuɗin da zan ranta maka. Amma ka san ƙa'idar rance, komai a rubuce ake yin sa.
Gaskiya ne, wannan ma haka ƙa'idar da shari'a ta ajiye kenan. Hakan ya yi daidai. Na gode sosai.
To masha Allah. Sai ka kawo shaidarka, ni ita ce shaidata. Ka sa hannu, in sa hannu.
To ya yi daidai, Umma. Allah ya saka da alheri, Umma.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara arziki dawwamamme. Ilham, a yi mun godiya gurin Umma.
Mummy, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za a baka aron kuɗi insha Allah.
Ina da mata, ina son a bata.
A gaskiya Salim, ba zan iya zama shaida ba. Haka kurun kawai ka kasa biyan su kuɗi, ka sa a kama ni?
Buba, kar ka sa na fara tunanin cewa baƙin ciki kake min fa.
Ko ma me za ka tunani, kai tunanin. Amma ni dai ba zan je ba in zama garanton ka ba.
Dan Allah, dan Allah Buba ka taimake ni. Duk faɗin duniyar nan ba wanda nake da shi a matsayin aboki amini kamar kai. In baka rufa min asiri ba, waye zai rufa min asiri?
Kaga Salim, kana yawan sa ni ina aikata abin da ni har cikin zuciyana ba na buƙatar sa, ba na son shi.
To shikenan, na ji. Idan ma ba za ka yi dan ni ba, ka yi dan 'yar uwarka Ma'u. Da zarar na karɓi kuɗin nan fa, sati 3 kaɗai ya ishe ni. Me ya rage min a gidan nan ne? Filasta ce sai finishing. Ta tashi ita ma ta faɗa gidanta, shikenan za a bar gidan fa. Ka yi haƙuri abokina, ka yi haƙuri.
Sannu da fitowa, anti. Yauwa, dama ke nake jira in san me za mu girka.
Ai ni na gaya miki kin daina shiga min kicin. Duk abin da nake buƙata zan shiga kicin in dafa da kaina.
Anti, da Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba damuwa. Da Allah ki ɗan shiga ciki, zan zauna mu huta.
Wayyo cikina. Cikina. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yafe min. Sannan kuma ina neman wani alfarma a wajenki. Anti, yunwa nake ji kamar zan mutu. Da Allah ki bari ko taliya ne in dafa a kicin ɗinki.
Ni fa na riga na yi miki alƙawari ba za ki ƙara shiga min kicin ba. Idan yunwa kike ji, ki kira mijinki mana ya je ya siyo miki. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'u! Ma'u!
A'a, Salim! Ya kake neman runguma matan mutane kuma?
Ah! Ba ta ganin halin da take ciki?
Ha, ko mun halin da take ciki ai ba muharramar ka bace ba ko?
Ma'u! Ma'u! Kin ga Ilham, da Allah ki ajiye wannan magana kishin naki.
Na shiga uku Salim, wannan rudewa kamar kai kake auren yarinyar nan?
To duk da ba haka ba, ki bar wannan kishin naki dan Allah. Ma'u! Ah, doctor, kana ina ne? Da Allah kai ƙoƙari ka zo, akwai emergency. Eh, a nan gida ba? Yawwa. Ilham, da Allah ki rufe mun baki. Haba.
Yanzu Salim, ni kake yi wa tsawa akan wannan 'yar ƙauyen?
Share hawayenki.
Insha Allah sai a yi yadda ka ce ko?
Amma me yasa ake barinta da yunwa?
Ha. Yunwa kuma?
Ƙwarai da gaske. Don na tabbata yau bata ci abinci ba.
Ma'u, yau baki ci abinci ba ne? To insha Allah za a kiyaye. Za a ga yadda za a yi ta ringa samun abinci a kan kari.
Gaskiya dai a daina sakaci da cin abincinta.
Gaskiya ne.
Domin tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu ka ce?
Ƙwarai kuwa.
Insha Allah za a iya yi a ga cewa an lura, an bi ta a hankali kuma an kiyaye.
To shikenan, zan rubuto maka magunguna sai na turo ma ta WhatsApp, in ya so sai a je a Eh, ba Yau, ba Madalla.
To ya daidai din. To na gode. Na gode. Sauka lafiya.
To Allah ya ƙara.
Sauka lafiya. Tashi a hankali. Yawwa. Ma'u, garin yaya kika zauna tsawon wannan lokaci baki ci abinci ba?
Anti ne ta hana ni shiga kicin ɗinta. Ta ce sai dai in riƙa shiga da mijina daga yanzu.
Kina nufin ita Ilham ɗin ce ta gaya miki wannan magana?
Ta tsane ni. Ba ta son ganina a gidan nan. Ni dai wallahi na gaji.
Ilham! Ke Ilham! Ilham!
Wasali?
Dole na ɗaga miki murya. Akan me kike nema ki kashe 'yar mutane?
In kashe 'yar mutane kuma?
Akan me kike nema ki kashe 'yar mutane da yunwa?
Kamar yaya in kashe 'yar mutane?
Akan idan ki fa ta yanke ciki ta faɗi. Yanzu inda da ƙarar kwana ai da shi kenan.
Haƙƙin ciyar da yarinyar nan a kaina yake ko kuma a kanka? Wai kai in tambaye ka Salim, kai ke auren yarinyar nan ko kuma shi?
A'a, Buba ne mijinta mana. Amma kuma duk abin da ya shafi Buba ai ya shafe ni.
Wannan kuma ku ta shafa, ni daga yau kar ka sake ɗaga min murya akan wannan yarinyar. Kuma zan ƙara gaya maka, zan ƙara nanata maka, a gaggauta ɗauke yarinyar nan daga cikin gidan nan, wallahi ba na son ta, na tsane ta.
Ya salam, wannan ba halinki ba ne Ilham. Dan Allah dan Annabi ki daina faɗan haka. Kin ga ma yarinyar nan yanzu likita ya faɗa ya ce juna biyu ne gare ta. Tana buƙatar tattalawa da kulawa sosai fiye da yadda ake bata da.
What? Juna biyu?
Kwarai da gaske, ai Buba yana dab da zama uba. Don haka ki yi haƙuri ki dafa mata abinci da Allah mai daɗi mai ɗan ruwa wanda za ta ci yanzu.
Gaskiya Salim ba zan dafa ba.
Yauwa.
Shi kenan. Ba komai.
Juna biyu. Juna biyu. Yanzu yarinyar nan juna biyu ne da ita?
Bismillahirrahmanirrahim. A Ma'u? Ma'u? Ma'u?
Wai lafiya?
Wallahi abinci na kawo mata. Kin ga kuma yana ta kiranta tun da zuga shi ke har kin fito amma ita bata ma fito ba.
To kai da ina ka batta?
A nan na barta tana kwanci. Gashi kuma da zan fita na ganta na dawo gashi na dawo ban same ta ba. Amma inda hali duba ciki ki kirawo ta.
Okay, bari na duba.
Oi.
Yarinyar nan ba fa ta ɗakin nan.
Ba ta nan? To na ta shiga?
Ka kira ta a waya mana.
To ai kin san ba ni da lamba ta ko? Ke dai taimaka ki kirawo ta.
Na manta. Bari in ɗauko wayan a ciki. Wayan yarinyar nan fa kashe.
To na ta shiga kuma kenan.
A'a. Salim kuma? Salim rigima. Hello?
Salamu alaikum Buba. A Ma'u tana tare da kai ne?
A'a, kamar ya ta zo gurina. Kai ba ta gidan naka ne?
Ba ta gidan. Mun duba kuma ko ina ba mu ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin ta ko? Yanzu kana ina?
A'a. Ni yanzu ina gida mana.
Kaga dakata, jira ni ganin zuwa gidan yanzu nan.
A'a dakata tukuna, dakata Buba. Kai ka tsaya ni zan zo in same ka inda kake. Yauwa zan zo. Shikenan. Hankalinki ya kwanta kin ji daɗi. Daman kin ci buri sai ta bar miki gidan. Gashi nan ta bar miki gidan. Ki zauna ki abu da
Ni fa kar ka ɗora min laifi.
To laifin waye? Laifin ki ne mana.
Laifinka ne da kai da Buban da kake biye musu.
A to shikenan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zaman Ma'u a gidan nan ya zo ƙarshe. Sai ki abin da zaki.
Allah ya bayyana.
Ina da mata, Ina son abata, ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Ai da ka bari na zo gidan nan yau da ai ta ƙare.
Ai shi yasa na ce ka bari na zo na same ka inda kake. Na san ka fa, Buba.
To yanzu me ya faru ta gudu?
Wato Ilham ta fara gajiya da zaman Ma'u a gidan nan gaba ɗaya. Ta canja kwata-kwata.
Ai kaɗan ma ka fara gani.
Ka san babban tashin hankalin da nake ciki kuwa yanzu?
Sai ka faɗa.
Ma'u tana da juna biyu.
Yaushe ka sani?
Yau ɗin nan likita ya sanar da ni.
Turƙa shi.
Ya na ji ka ce turƙa shi, kai da za ka taya ni farin ciki.
Wato ana ruwa ya ci makaɗi, kai kuma kana ganga ta jiƙe ko? Don ka gaggauta ɗauke Ma'u a gidan nan, don Ilham idan ta san wannan abun wallahi ba taɓa yafe maka ba.
Ni kaina na sani, Buba, sai dai Allah ya fitar da ni.
Yanzu ina muka nufa?
Yanzu nan police station za mu je, za mu ba da cigiyar tan Allah ya sa abun nan kaga an dace shi.
Hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, sannu baiwar Allah.
Baiwar Allah, daga ina?
Kawai tunanin me zan gaya Baffa nake. Ta yaya zan faɗa masa cewa Ma'u ta ɓata?
Ka daina cewa ta ɓata, insha Allahu za a ganta.
Wato duk lokacin da ni tunanin zuwan mu riga da ni da kai sai in ji duk na yi ladama.
Saboda me?
Saboda shine silan duk abin da ya faru. Da duk wannan abun bai faru ba, da ba mu je tare da kai ba. Da yanzu Ma'u tana can riga tana cikin walwala.
Buba, ka daina irin wannan zantuttuka na ƙaddarawa wani abubuwan wani abu. Allah ya riga ya shirya waɗannan abubuwan duka sai sun faru. Ƙaddara ce, muƙaddari ne.
Kaga Salim, ka daina rataya ma ƙaddara laifinka.
Kaga, yanzu tunda mun ba da cigiya a gidan rediyo, mun je mun sanar da 'yan sanda abin da ya kamata, mu je gida mu ɗan huta. Zuwa can yamma ko can da daddare ko gobe sai mu ga kuma me Allah zai yi.
Salim kenan, yanzu kai zaka iya bacci ba a san halin da Ma'u take ciki ba?
Hawayenki, toshe kunnenki.
Salamu alaikum. Ma'u? Daga ina haka kuma tun ɗazu muna ta neman ki? Daga ina take? Ko da man kina cikin gidan nan ne kin buya aka neme ki aka rasa?
Wallahi ba ɓuya ta yi ba, wata mata ce ta ganta tana ta gararan ba a tasha, ta ɗauko ta ta kawo ta. Allah ya sa mama ta yi kyan kai ta gane gida.
Ha! To amma yanzu fi sabilillahi Ilham, an kawo ta kina sane da hakan, maimakon ki ɗauki waya ki sanar da mu shikenan kika bar mu muke ta gararan ba a gari muna ta wahala muna neman ta.
Ina sane, barin ku ne kuma ku sha wahala.
Shikenan, kin kyauta. Ma'u, tashi ki je ki kwanta, ki ɗan huta, amma ki tabbatar kin yi wanka da safe sai da tashi. Tashi. Sannu. Baiwar Allah, Allah sarki. Kai. A ke kuma tashi mu tafi ɗaki mu kwanta.
Ina Buban yake?
Wa yake ta magana Buba? Mutumin da matarsa ma tana nan bai zo ya kwana a gidansa ba, sai kuma lokacin ma da bata nan za a gan shi.
A shike, Allah ya kiyaye.
Abin da kuma
Ma dai akwai matsala.
Matsalar
Share hawayenki, toshe kunnenki, wai jiki ina san kina ne kafa da haƙurinki. Ko dare.
Ma'u dai an samu juna biyu.
Kai, alhamdulillah. Kai amma na ji daɗi sosai amma Buba. Kaga yanzu ai dole ka bar na zo na ga 'yar uwata.
A'a na to akwai dalilin da yasa nake hana ki zuwa ba yanzu ba.
Wai ni kan Hama Buba, ko akwai wani abu da ba a so na zo na gani ne?
Ko kaɗan ba haka ba ne Natu.
Idan zan zo ne sai ka rinƙa ƙoƙarin hana ni. Me yasa?
Kin ga ki shirya to yanzu ki taho yanzu zan tura miki kuɗin moto.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Marina, na ma san yadda nake so a
Haɗa mu. Kin ga fa har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Yanzu ga wucin 'yar Fulani juna biyu ne fa da ita.
Ke dan Allah ki bari, juna biyu fa.
Wallahi kuwa Farida.
Yarinyar da nake ga kaman za ta yi kaman ba za ta yi ba?
To ga dai ta nan. Juna biyu ne da ita. Za ta haihu ta banni.
Kin ga kwantar da hankalinki. Zan haɗo miki magungunan ki ke ma. Zuwa anjima za ki ji ni duk yadda muka yi da ita zan sanar da ki.
To shikenan Farida, na gode sosai.
Farida, Ilham ke da ciki?
Ina kuwa Ilham, ‘yar Fulani ce take da juna.
‘Yar Fulani fa na jikin ce.
Wallahi.
Anya kuwa Farida ba na abokin nan ba ne?
Ni ma lissafin da nake kenan tunda ta faɗa min.
Farida, anya kuwa ba za ki faɗa ma Ilham abin da ke faruwa ba? Kar fa mu bari sai nan gaba fa cakwakiyan nan ta zo ta yi yawa.
Ni fa a yanzu babu wani abu da zan iya gaya wa Ilham. Mu jira har a yi wannan haifuwar. A'a namiji ne, a'a ya mace ce, in Allah ya taimaka ma yaro ya yi kama da ubansa asiri ya rufu ba wani dogon turanci.
Tabɗijan. Tabbas ranar akwai kallo. Ha! Allah na gode.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Salam. Amin wa alaikum assalam.
Baiwar Allah lafiya daga ina?
Assalamu alaikum.
Buba, wannan fa.
Au, Nati kenan. Ai, ‘yar uwar Ma'u ce.
Ma'u?
Ƙwarai kuwa.
Bi hankali, kin san fa yanzu ba ke kaɗai ba.
Sannu da zuwa Natu.
Yawa Ma'u, ya haƙurin zama. Haƙuri kuma? Eh mana, haƙurin zama da wannan kishiyar taki da ganin ta ba ta da girma.
Yanzu Salim lalacewa ta har ta kai da a kawo min baƙuwa gida ba tare da an sanar min ba? Au, kana nufin kai ma baka sani ba? Gaskiya ka faɗa mishi tun wuri ya gaggauta mayar da ita inda ta fito.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Aba Buba, ai abin da kai bai dace. Kwata-kwata bai dace ba. Ka ɗauko ta ka zo ka kawo ta gidan nan kuma ka san ga halin da Ma'u take ciki da irin zaman da ake bai kamata ba.
Kaga Salim, na iya ƙoƙarin in hana na ta zo gidan nan, ta ƙi. Ya kai ga har ta fara zargi akwai wani abu. To ya kake so na yi? Ba dole in bar ta zo gidan ba?
To gaskiya bai kamata ka bari ta zo ba. Domin me zuwanta zai lalata komai.
To ai ni dama so nake lalace. Sai me idan ya lalace? Ka mai da yarinya sai ka ce wata 'yar bursuna?
Ok, to yanzu na gane manufarka. Kana sane ka bar yarinyar nan ta zo domin asiri na ya tonu ko? To ta Allah ba taka ba ma.
Kaga idan burina ne in tona maka asiri ba sai na kawo ta ba, da ni da kaina zan tona maka asiri. Ba na kawo ta ba domin ta tona maka asiri ba. Saboda haka yarinyar ne ya kamata mareniyar Allah nan ka ba ta yancin kanta.
Ya kamata ka gane Buba, ina fa ƙoƙari na duk yanda zan yi. Kai ka san ina yi.
To shikenan, ka ci gaba da naka ƙoƙarin, ni ma zan ci gaba da. Amma ka lafiya.
Wannan fa 'yar uwan Ma'u ko mahaukaciya ce, na ga tana wani harhaye mu, to wallahi ba zan ɗauka ba.
Don Allah Ilham, ki rinka ƙoƙari kina shan ruwan alwala. Ki rinka sa wa zuciyarki na salama da haƙuri. Mutanen nan gaba ɗaya kwana biyu ta zo za ta yi, wataƙila jibi ko gata ma za ta tafi. Yayar tata ma gaba ɗaya ma ɗan zaman nata ai na ɗan lokaci ne.
Gaskiya daga yau ba za ta sake kwanan min a gida ba.
Ba girman ki ba ne irin waɗannan, wannan halayya ce ta irin waɗanda ba su da shi. Ke mai arziki ce, daga gidan arziki kika fito, zuwa ake a ci arziki a gurin ku. Ki rabu da su da Allah.
Yaushe za mu je asibitin?
Ni ko gobe ma sai in kai ku, daga nan sai na wuce ofis.
Allah ya kai.
Amin amin.
Ni fa har yanzu mako ban ga shigowar mijinki ba.
Eh, watakila bai dawo ba ne.
Kamar fa na ji shigowar shi.
Kin san yau ba kwana na ba ne, shi yasa bai shigo nan ba.
Amma dai ko ba kwanan ki ba ne, ya kamata ko dan ni ya shigo mu gaisa.
Babu mamaki kunyan ki yake ji.
Kunya kuma? Kunya kamar yaya? Anya Ma'u, mutanen nan ba cutar da ke suke ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Na lura kina matuƙar tsoron kishiyan nan taki. Kuma koyaushe kina ɗaki ba kya fita.
Ke kin cika fitina wallahi Natu. Ke daga zuwa sai ki fara zarge-zarge, ni ina cikin farin ciki a gidana ban da wata matsala.
Ƙawata ki. Bara na yi haka. Kin ga. Ga magungunan ki nan na kawo miki su. Ga su nan a ciki. Sai dai fa sun sha mai sosai gaskiya.
Ke ni bana damuwa da wani mai ko kuma waye. Ni in dai magunguna masu kyau ne masu inganci, wallahi bana damuwa. Kar ki wani damu.
Ko kokonto ma karki. Ina zaman zamana na san zan ji kira kiran kwaɗa mun godiya. Ke kar ma in cika miki baki da sai in ce miki nan da one month kina ɗauke da juna biyu.
Insha Allah ki ce bari in adana.
Ka sa a durowa take.
Kai na har na ƙawata.
Maman baby. Bismillah. Au ashe na sha ɗazu.
Natu, ina min nasta da suudu.
Ngam ɗume emi somta mi natta nder suudu?
Ni dai kawai ki tashi in koma ɗaki.
Ina huta na ki ce in tashi in tafi ɗaki. Ke dai da kika ga za ki iya zaman ɗakin, ki je ki ta yi.
Ummu min dilla.
Wallahi ina gaya ni. Kai.
Sanati. Yau ba suna.
Wai ni Ma'u, ya na ga matan nan tana mun magana?
Ba na son fitina, dan Allah ki tashi mu tafi ɗaki.
Wai akan me yasa za ki tashe ni? Ita kike tsoro ta gani? To ta gani.
Don girman Allah ki haƙuri, tashi mu tafi ɗaki.
Wai ni Ma'u dara mi ƴanwa. Wuro makko ko wuro gorko maɗa?
Wuro gorko an on, amma hande mi jooɗa haa suudu.
Tunda a waawai nattugo suudu, an nattu.
Natu, umma min dilla suudu.
Gaskiya Ilham kin yi sakaci da yawa. Ban san yaushe kika zama haka ba. Ta yaya za a yi daga taimako mutane suna ƙoƙarin su gaje miki gida? To wallahi bari ki ji in gaya miki, idan baki tashi kika tsaya ba, kika ci gaba da zuba mishi ido ko wallahi gaba gaba iyayensa ma sai ya loda miki a cikin gidan nan.
Bari ke dai Farida, na yi abin ya sha min kai. Da na sani tun farko ban ba su gurin zama ba.
Wannan dai shine illar ba da gida a wani. Duk ranar da kuma kika zo karɓa, to ji zai yi a duniya ba shi da wani maƙiyi sama da ke, kuma abu daga taimako.
Kwantar da hankalinki, already ma na ba su notice ɗin da za su tashi daga gidan nan.
Yawwa.
Idan lokacin tashi yayi ba su tashi ba, a nan za su gane ba ni da mutunci wallahi.
Daidai ki. Shi ne.
Wai ke da me kike takama da shi ne?
Da abin da kike takama.
Da abin da nake takama kika ce, kin san ko da me nake takama?
Ƙwarai, kina takama gidan mijinki ne. Ita mama ‘yar uwata haka take takama gidan miji.
Yanzu daga cin arziki shi ma ya zama gidan mijinta kenan?
To ai ke ma cin arzikin kike, da ba auro ki an kawo ki ba, da ba ki tutiya da gidan ba.
Ni kike gaya wa haka?
Anti, dan Allah ki haƙuri, kar ki ce komai. Wallahi rashin sani ne ta sa kike faɗan haka.
Amma dai Ma'u, ba ki da hankali. Me aka mata kike ba ta haƙuri?
Anti, dan Allah ki haƙuri, kar ki ce komai, ba girman ki ba ne.
A gaskiya ki haƙuri na ci zaman ta a gidan nan ba zai yi ba. Ka tau komai nashi tafi gida. Na gode da wannan ziyara.
Yanzu Ma'u, akan muguwar matan nan kike korata? Kenan kin zaɓi zama a cikin wannan wulaƙancin? Saboda zan ƙwatar miki ‘yanci shine zaki wulaƙanta ni, Ma'u?
Abin da baki sani ba shine wannan gidan da muke ciki gidan mahaifiyarta ne da ta bata ta zauna ita da mijinta. Ni kuma na zo na auren mata mijinta. Yanzu ni da mijin nata ne muke cin arzikin gidan nan.
Ai wannan mijinta ta yi wa alfarma ba ke ba. Dole ki sakata ki wala a gidan mijinki.
Ba za ki taɓa ganewa ba Natu, gara kawai ki tafi gida.
Ba komai, zan tafi. Duk da wadda na zo domin ta, ta kore ni, amma ki sani dole zan sanar da su babba halin da kike ciki.
Ba korarki nake yi ba, neman maslaha nake yi. Kuma in kika sanar da su ba zan taɓa yafe miki ba Natu. Ina son aure na, ina son mijina. Idan ni ce ma a cikin matsalan babu ruwanki.
Iye, lalle Ma'u, yau ke ce ke magana kamar ba ke ba? Anya ko gurkuma sirraima?
Ba komai idan ma asirin ya mu. Hamma ina wuni? Da Allah ga Natu nan za ta zo, ka ba ta kuɗin mota ta tafi gida. Idan ta zo za ta maka bayani.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da.
Ke ma in banda abinki na to, ina ki ina haƙiƙi cewa matar gida. An iya gani iya kyalewa, in ji masu iya magana.
Kai ma ka san Hamma, ba na ɗaukar reni. Matar 'yan renin wayo ce, tun da na zo fa take min gani gani.
To Allah kyauta. Ita dai tunda tana jin daɗin zama a gidanta, sai ke ki sa ma zuciyarki salama.
Gaskiya Hamma, jikina ya bani Ma'u tana cikin matsala a gidan abokinka.
Wace irin matsala kenan?
San ba ta cikin farin ciki, sun mai da ita kamar ba auro ta aka yi ba. Kana so ka ce mun baka fahimci haka ba?
To ke na to daga zuwanki har shine kika fahimci wannan haka? To ni da ba a gidansa nake ba, ta ya za in fahimci wani abu? Anya na to, ina ganin kawai kina zargi ne, saboda ni da ita ba taɓa gaya mun matsala tsakanin ita da mijinta ba.
To, Allah ya kyauta.
To shikenan, amin. A yanzu sai ki hanzarta ki tafi, kada dare ya miki a hanya ko? Bari in baki kuɗin moto ko?
To masha Allah, ka sauka? Alhamdulillah. Yawwa. To a gaida su babban. To ya yi daidai. Yawwa.
Kai da suwa kake ta waya ne?
Baƙo ke ce wai ta sauka.
Mutuniyata? Wa kenan?
A ‘yar uwan Ma'u mana.
Allah ya raka taki gona.
A da Allah da Annabi ki daina faɗa haka, ke kuwa menene haka?
Ka san ku cin mutuncin da yarinyar nan ta min a cikin gidan nan ɗazu?
Me ya faru?
Ni wallahi ba ma na son tunawa, saboda ba na son tuna abin da ya haɗa ni da yarinyar nan.
To yanzu ba gashi kun rabu ba?
In Allah ya yarda ma har abada ba na son abin da zai ƙara haɗa ni da yarinyar nan.
Dama ba za ku sake haɗuwa ba, gashi nan ta tafi, ba kuma sake haɗuwa za ku yi ba. Ko? Ka san daɗin da na ji ba wallahi tallahi Buba. Da ta koma gidanta. Tun da ka zo na ji ba su ban iya bacci ba ga baki ɗaya. Yanda ka san wuta za ta kama a gidan na haka muke zaune da ita. Amma Allah ya taimaka ka zo ka kama ɗauki ka cece ni. Na gode.
Kaga, ni fa ba fa kai na taimaka ba, Ma'u na taimaka. Ba don komai ba saboda a halin yanzu a halin da ke ciki.
Ba ta buƙatan tashin hankali. Abin da take buƙata farin ciki a koda yaushe. Ba don komai saboda juna biyun da take tare da shi.
To, duk da haka dai ni dai na gode, Buba.
Kada ka gaggawan gode mu, Salim. Na tabbatar da cewa duk ranar da Natu ta dawo a karo na biyu sai an samu mummunan matsala, asirinka sai ya tono.
A'a, insha Allahu ma ba ta dawo ba. Yanzu ba ma wannan maganar ba. Jibi ne fa za mu je gidan Hajiya fa magana kuɗin nan fa.
Wai Salim, da gaske sai ka karɓi bashin nan?
Dan Allah Buba, ka daina dawo da hannun agogo baya. Ni fa na fa riga na gama lissafin nan fa. Tuni ma har na sa ranar ma da Ma'u ta dawo gidanta. Ka je ka dinga dawo da hannun agogo baya, kana kumba kukun baya. Magana an riga an gama ta sun wuce.
Ina son a bata, karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Yau.
Masha Allah. Wannan shine account ɗinka ko?
Eh, ƙwarai shine, Umma.
To gashi nan na ga details ɗinka ma akai.
Alhamdulillah.
Yawwa. Na turo maka 15 million.
15. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Umma.
Ba komai.
Kin kasance uwa ta gari a gare ni. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara arziki.
Ba komai. Ni dai burina ka kula min da Ilham, saboda ba ni da abin da ya fi Ilham.
Umma, ki kwantar da hankalinki wannan. Na gaya miki kuma yanzu zan sake nanata miki. Ilham tana cikin hannu mai kyau. Ki ƙara kwantarwa, ni da Ilham insha Allahu mutuka raba. Kuma yadda zan cike tarare ta kaman wai haka zan ci gaba insha Allahu. Kuma insha Allahu zan ci gaba da kasancewa ina kula da ita. Tarere ta nake kaman ƙwai. Ba na son wani abu da zai kasance ya matso kusa da ita, domin in wani ya taɓa ta, ya taɓa rayuwata. A taƙaice Ilham fa ta zama wani sashe na rayuwata wanda ba zai iya gudanar da rayuwa ba tare da ita ba.
To alhamdulillah.
Wannan ba wani abu insha Allahu. Buba gashi a kusa da ni, shaida ta ne ko?
Eh, gaskiya ne Haji. Haka ya jar.
Shi kenan, alhamdulillah. Eh, masha Allah.
Musa man. A sun shigo Hajiya. Sun faɗo wallahi.
To masha Allah.
Na gode, na gode. Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri. Ai ina ganin bari mu je daga waje mu jira ta ko? Eh. So. To dai ka gani gida gashi komai buga ce kusan kashi 99 ya kammala. A ita ma Ma'u za ta samu 'yancinta, za ta zo ta tare.
A masha Allah, gida yayi kyau. Kaga abu kamar da wasa ya zama gaske?
Kaga yanzu kawai tarewa ya rage wa Ma'u. Shikenan ita ma ta samu 'yancinta.
Au, 'yanci dai? Ta dai samu dai wani 'yancin dai. Amma har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Ka sha kurumin ka, Buba. Abin da nake nuna ma, tun da dai Ma'u ta samu gidan kanta, ai an riga an gama samun komai, maganar 'yanci ta samu. Ni fa yanzu ji ta nake kamar ma ita ce matata ma fa ba Ilham ba. Saboda me? Saboda ta tare a gidana, mallaki na nawa na kaina, ba wani ba, ba gidan aro ba. Ko ba haka ba? Bismillah mu zauna.
Masha Allah.
Ya Allah.
To ya batun raba kwana, ta yaya za ka rayu a tsakanin gidajen nan guda biyu?
Wannan abu ne mai sauƙi, Buba. Da rana ina nan gidan, da daddare kuma ina gidan Ilham.
Za ka ci gaba da tauye haƙƙin yarinya kenan. Ta yaya za ka ce duk dare kana gidan Ilham?
Ai na yi balancing kenan wannan. In ka ji abin da ake kira balance, to wannan shine balance. Da rana ina nan gurin Ma'u, da daddare ina can. Ai ni ne ma mai wahalar ma ba Ma'u ba, ni ne ma ban da 'yancin kenan. Tunda ni ake wa karafkiya, a buga ni can a buga ni nan kamar ta maula.
Eh?
Zan ga yadda zaman nan zai yiwu, amma tabbas ka ɗauko dalaba gamu.
Buba, akwai wani karin magana ko magana da Larabawa suke, suka ce idan masifa ta taso, to kawai mafita ka rera mata waƙa. Ka san yadda za a yi kuwa?
Amma ina so ka sani cewa duk abin da ya same kai ka sa kanka, babu wanda ya sa maka shi, ko in ce babu wanda ya sa ka a ciki.
To abin da nake so nufi kuma ka gane, su kansu masu maganar abin da suke nufi, idan matsala ta samu mutum, to ba fa tsorata za ka yi ba. A'a, dabara za ka yi, kai shirin diddige ka koyi yanda matsalar take da yanda za ka fahimce ta da irin hanyoyin da za ka turfafe ta. Ai ita matsala ba halittar kanta take ba, mu da kanmu mu muke halittar ta ai.
To ai shikenan, ma ji magani.
To ai shikenan. Buba, har yanzu fa ban ji ka ce Allah ya sanya alheri ba. Kar ka fara ta sa ina tunanin fa hasada kake mun. Ko fa 'yar uwarka fa za a sa fa a gidan nan fa.
Salim kenan. Me abin hasada a cikin wannan al'amarin? Kawai tunanin da nake yi, ta yaya za ka biya surukarka miliyan 15 da ka ara ni, kawai ka maida mata haƙƙinta.
Kaga ina zaman zamana har ka sa gabana ya faɗi wallahi tallahi.
Wallahi kar kai wasa da kuɗin matan nan, dan da ganin ta ba ta da mutunci.
Tashin hankali. Allah ka fito mana da mafita. Kai.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina sanki.
Ah, da na manta wayoyina, miƙo su sauri.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi da gutu.
Shi kenan, sai na dawo. Kula da kanki.
Insha Allah.
Maza.
Baba.
Ma'u. Kewar Natu kike yi ne? To ko kewata kike yi? To ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, saura ƙiris.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki.
Ma'u, ki daina damuwa. Nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani ke ma za ki samu 'yanci. Aure bai fi aure ba. Nan da Ilham take taƙama tana da gidanta, ke ma nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani za ki samu naki gidan. Ki samu 'yanci, ki ji daɗinki, ki watayawarki yanda kike so. Kin ji Ma'uta? Bari na tafi, dama zan fita in je ofis ne, na ce to bari in leƙo in ga ya kika kwana. Insha Allah. Ko a wani.
Lafiya sai kwala miki kira nake yi kin yi shiru? Ki tashi mu je mu yi aiki. Kin san likita ya ce miki ki ringa yin aiki, ki ringa motsa jikinki. Yanzu ba ke kaɗai bace ba. Taso mu je. A'a, ke me yake damun ki ne?
Ba komai. Taso, taso.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki idan san ki na ba da haƙurinki, ko dare ko tsakar rana.
To, alhamdulillahi, Ilham, komai ya farko yana da lokaci, na da ƙarshe. Buga Buba da Mahu, Allah ya yi lokacin da za su yi sallama su bar wannan gida ya zo. Za su koma wancan gida da aka kammala. Za su ci gaba da zaman aurensu. To a madadinsa da ita kanta Ma'un suke neman afuwarki tare da godiya da irin abin alkhairi da kulawa da kika bata da riƙo da kika yi mata tsayin daka a matsayin yayarta, na nuna mata yadda za ta zauna ta riƙe mijinta da hidima da za ta yi a gidan aure da za ta samu ta tsira. Sun ce ba su taɓa manta da irin wannan abubuwa ba. Suna godiya kuma suna neman in akwai wani abu da aka kin san al'amari na zamantakewa an saɓa ma juna, ki dubi Allah ki musu afuwa a yafi juna.
Babu komai. Allah ya sanya alkhairi. Duk na yafe musu, ni ma ina buƙata ku yafe mu.
To kaji. Nan ji ko?
Ai Hajiya Ilham, ai baki mana laifin kawai ba, in ma laifin ne mu muka yi. Mun gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da gidan aljanna.
To, Ma'u, da fatan dai zaki ringa tashi kina yin aiki kina motsa jikinki ba kamar gidan nan ba. Kin ga dai can zaki koma rayuwar kaɗaici ne ke kaɗai.
Amma anti, zaki rinka zuwa kina mana ziyara to?
Aha ba Ma'u, ba komai, insha Allahu zan ringa zuwa, aiki kin zama kanwata. An zama ɗaya.
To ai ina ganin sai mu tashi na je na raka ku ko?
To Ma'u, Allah ya sanya alkhairi, sai na zo ganin gida.
To anti, na gode.
Ai ina ganin sai mu tashi mu ko?
Ta raka.
Ainihin ya ba zan fito ma ina raka ku ba.
Ki raka mu ina? Ki zo ki yi a ci.
Yawo.
To shi kenan.
Allah ya tsare do. Allah ya tsare.
Ne da mun gode.
Tamam. Ban da kalan dangi, me na magana cewa za ki gayyace ta da ta je gidanki, sannan ki haifan mana da matsala kenan?
Ka yi haƙuri Hamma, haƙiƙa ina son anti har cikin raina, na saba da ita, ba na so a ce mun rabu da ita haka.
Idan har ƙoƙarinka so kake ka yanke alaƙan da yake tsakaninsu, to ina mai tabbatar maka da cewa Salim, ka yi babban kuskure, ko in ce ka yaudari kanka.
Ni ba magana yanke alaƙa ba ne, yanda alaƙar za ta kasance, yanda za a gudanar da ita shine magana wanda ya fi damu. Yawwa.
Kaga, shiga mota mu tafi.
Wallahi ka ta fito ma ta ji mu. Sun ka yi ki amma.
Buba kenan, Buba ango. Ai sai yanzu ka san kayi aure kam. Ga sabon gida, masha Allah.
To ai ni ne ke da godiya saboda duk ku kuka ba da naku gudunmawa ai.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Anti.
A'a, Hajiya Ma'u kenan, sannu.
Yauwa, sannu anti.
Sai fama kike yi da aiki.
Anti, da Allah ki ci abinci saboda ke na yi fa. Bari in je in kawo miki ruwa.
Dakata Ma'u. Ni fa ba ci zan yi ba wallahi, a ƙoshe miki. Sai fama kike yi da aiki, gashi ke ba ke kaɗai ba.
Anti, ai duk ɗawainiyata bai kai wanda kuka mun ba, kuma har yanzu kuna ta yi.
La babu komai wallahi Ma'u. Allah ya sanya alkhairi. Ai ana tare an zama ɗaya ko?
A ana tare mana.
Sannu.
Wallahi ga tana tana ɗauke da kaya niki-niki. Buba ango. Buba ango.
Mun gode da ziyara ko? Mun gode da ziyara, ku gaida gida.
Allah ya sanya alkhairi, ita kuma Allah ya sauke ka lafiya.
To amin summa amin. Muna godiya.
To Buba, zan barka. Da Allah sai a lura kar a bata ita kaɗai. Ko ba haka ba?
To kai dai ka san cewa shago na rufe kuma ban da yaran shago tun ɗazun. Me kake so na yi?
Kar ka damu, insha Allah zan san yadda zan yi na kubuto. Ba wani abu ba ne wannan, ka gane?
To amma
A'a, kar maganar ita sai Ilham ta ji mana abin da ake ciki. Ka haƙura ka zauna. Ka zauna, koma ciki, koma ciki.
Wai tattaunawa me kuke ta yi tun ɗazu?
A'a, wannan ai al'amarinmu ne tsakaninmu jarumi da jarumai. Sata ansa nake bashi.
Sata amsa kuma ta me?
Wannan bai shafe ki ba. Ba ruwanki.
Ai shikenan tunda ba kwa so in ji. Lafiya na ga ka sha tagumi sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa?
To babbar ma mutuwa ce ma ce mutuwa aka yi. Ai duk abin da zai zo a sa ni cikin damuwa da ɓacin rai, ai motar ta fi min sauƙi.
To me ya faru?
To yanzu in banda irin tuggu na ofis, ana zaman zaman lafiya mutanen ofis a shirya maƙarƙashiya kuma a zare ni ni kaɗai ƙwallin ƙwal a ce za a yi min transfer a kai ni Iko?
To.
Ai wannan an zo da zancen ma da ba karɓaɓɓe ba ne a gurina. To haka na zauna na ce ni can na tashi na tsiri na ce ban yadda ba, ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Da ƙarshe suka ce sun mai da ni Dutse Jigawa. Shi ma na ce ban yadda ba.
To me na ɗaga hankali idan an kai ka Jigawa? A rana fa za ka iya zuwa ka dawo.
Ke a wurinki ne ba ɗaga hankali. Ni duk abin da zai sa na rabu da ke na daƙiƙa 2 ai babban tashin hankali ne a gurina.
Dakata, idan baka son aikin nan ne, zan yi wa Hajiya magana sai a canza maka ma in kana so.
A a a. Akan me? Ki ƙyale ta. Ba na so ko da yaushe a rinka kai mata matsala ta. Ai sai ta gaji. Ni na haƙura na jure zan ci gaba da zuwa Jigawa. In ta kama in kwana ne sai in kama, in kuma a'a zan iya zuwa je a rana in je in dawo, in je in dawo.
Ka san dai Hajiya ba ta da matsala, idan har ba ta gaji da ni ba, kai ma ba za ta gaji da kai ba.
Na san da wannan ai. Ai Umma uwa ta gari ce. Kuma na san tana nuna min ƙauna. Ba wani abu Ilham, na san Umma ta ɗauke ni a matsayin ɗa, kuma na san yadda ta ɗauke ni ta dasa ni a cikin zuciyarta, amma ba na son abin da za a rinƙa kunji-kunji a kaina. Ko ba haka ba? Su wa'annan ki banni da su, ai harka ce ta ofis. In sun ɓullo ta nan ni na san ta inda zan ɓullo musu, ba tugu ba ne? Ni fa babban tashin hankali na fa yau a ce ranar da ba zan zo in ga fuskar ki ba, ba zan kalle ki ba, ba za mu yi musayar kalamai ba, ko ba haka ba? Danƙon soyayya da yake tsakaninmu ya zama na cewa ba za mu rinƙa mulmula shi yadda muke so ba.
Haba, ai muna yi babban kuskure a ce bana kusa da ke.
To, Allah ya sa haka ne ya fi zama alkhairi.
Amin, shi ne ma alherin tunda kin amince. Amma abin bai min daɗi ba. Gaskiya.
Calm down.
Haba, ba komai. Ai tugun ofis ne. In sun san ta wata mu ma mun san ta inda za mu bullo musu. Allah.
Calm down.
Ba komai tunda dai ke ba wani abu ba komai kawai.
Ma'u. Ma'u. Ah. Ki tashi Umma. Ki tashi ki shiga cikin ɗaki ko kin ga dare yayi. Kuma alama nuna cewa Salim ba zai dawo ba.
Amma kai ma tafiya za ka yi ka bar ni.
To Ma'u, in ban tafi ba ya zan yi? Ai ya zama dole in tafi, kin ga ai ba zan kasance da ke ba a nan wurin.
Gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya kwana a gidan nan ni kaɗai ba.
To ai kin ga ya ƙi dawowa. Kuma ina mai tabbatar maki da cewa da gangan yayi wannan abun saboda ya ƙi ɗaukan wayata tun ɗazun kiransa nake.
A'a, waye ne yake ta kiran ka tsakar daren nan?
Buba ne. Bari in ɗauka in ji ko menene.
A'a, ina za ka je kuma?
Zan ɗan fita falo ne kan na hana ki bacci.
So dubu nawa kake yin waya a cikin ɗakin nan baka dame ni ba sai yau?
Kin gani tun ɗazu nake kiran wayarsa ya ƙi ɗauka. Ya zan yi to yanzu?
Amma dan Allah ka yi haƙuri ka kwana, ni tsoro nake ji.
To ba matsala. Eh, ai hakan kawai. Ba komai, ba komai. A ya daidai. To sai da safe, a gaida Ma'u. Yawwa, a gaida Ma'u.
Lafiya dai ko?
Aljanun Ma'u ne suka tashi amma Allah cikin ikonsa yanzu sun lafa.
To, wannan wani irin aljanu ne?
Ai iblisai ne.
To Allah ya raba mu da su. Wai me ya hana ka bacci ne ma tun ɗazu?
Ah, to ai kin san
Ina da matata.
San abin zuwa zuwa yake.
Ka kwanta bari in kashe haske mai bi za ka yi bacci.
Alkawari na yi za na share hawayenki.
Oh, Allah da iko yake yanzu haka gidan kanka Salim.
Ah, wallahi tallahi Umma ke gani. Ai na gaya miki arziki ne yake tafi na. Da sauri sauri. Shi yasa bai kamata in kaga irin haka fa abu ya faru ba mutum ya ƙasa a gwiwa.
Na ga alama. To yanzu ta ma'un ta koma gidan kenan?
Eh, ta koma. Shi yasa ma na ce yanzu bari in sanar da ke za ki iya zuwa ma ki kai mata ziyara.
To ita Ilham ɗin ta san kai mata kisha ko har yanzu bata sani ba?
Ai idan ta sani yanzu akwai hatsari Umma, sai dai nan gaba insha Allahu idan na shirya sai a sanar da ita.
To shiri wani iri?
Ai na shiri ne gagarumi za a yi shi. Domin da ga ranar da Ilham ta san na mata kishiya, to wallahi tallahi komai zai iya faruwa.
To Allah dai ya kyauta. Amma yanzu ni zan iya faɗa mutane dai kayi sabon aure ko?
To i to ko ma dai zaki faɗa ba kowa zaki faɗa ba. A san waɗanda za a gaya ma, amma ni in son samu na ne a ɗan yi haƙuri a ci gaba da bin abubuwan a hankali tukuna lokaci zai zo.
Oh, ni tsara jikan liman. Na kasa gane wannan al'amarin naka Salim.
Za ki gane a hankali Umma, ke dai ki ci gaba da yi min addu'a kawai shine. Amma kuma na manta ban gaya miki ba. Ma'u ta cika mace. Wallahi tallahi ta an samu ɓatan wata.
To, to kakkai ta magana kai shiru.
Amin amin. Amari da na samu. Kin san masu arziki za su karkacewa suke. Ummata.
Ba za a ku kai tsaye ko a bayar ba.
Ba da za a ɗauko a bayar. Ai ba sai an karkace.
Kin ga nan bari ma abin da ne ba karɓi kawai.
To. Kai.
Da abin da ya kamata ki yi sai ki.
Duk wannan na ne?
A amma ba su isa ba, kawai ki aika a kira ni.
Kai.
To me abin nan?
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin amin.
Kai.
Ai da ba za ku miki rawa. Da ba za ku miki rawa.
To sai an ci ba.
Masha Allah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
A Buba, Buba. Kadda ka ce mun a nan ka kwana.
Kana nufin a haka Ma'u za ta ci gaba da rayuwa?
To dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Jiya kana ta faman kira na, kana ta zabga min kira. Ilham ce wallahi ta katantanuwa ta riƙe gaba ɗaya ta dagula min lamari. Babu yanda zan ɗauka.
Gobe fa, jibi fa, ko kullum a haka zaka ci gaba da ɗora Ilham akan network ɗin?
A haba dai. Jiya ma matsala aka samu. Na riga na saita komai yanzu. Na ma ɗora ita Ilham akan network. Yau abin da nake tabbatar maka da zancen nan, a nan zan kwana.
Kaga jiya ka kashe mun kasuwa na. A nan da wani ban buɗe shagona ba, saboda haka yanzu tashi ta.
To kaga dakata. Amma dai duk gaggawa ka dai ka tsaya dai ka karin kumallo ko?
Na gode, sai an jima.
To. A'a dakata. Ina ma'un take?
Tana inda ka bar ta tun jiya.
To ai kamata yi tunda ne ma handin oba ne ma kai mun handin oba. Ka tafi ka bar abu a gidibe. Haba Ma'u. Na ɗauka yanzu kunya ta ƙare tsakanina da ke.
To ka yi haƙuri.
To ki saki jikinki. Yau ɗin nan ita ce ranar amarcinki ta gaske.
To wancan ranar na wasa ne?
Wancan da muke yi rayuwa a ɗarɗar. Cikin tsoro, Ilham ta samu a gaba, wannan kuma gashi mu imu. Ki saka hannu ki ci tsire, ki haɗo da albasa ki danna yaji.
Gaskiya babu haɗi. Yanzu hankalinmu a kwance, a wancan ranar kuma muna cikin fargaba.
Ƙwarai da gaske. Ai muna cikin farin ciki Ma'u dumu. Babu ruwanmu da wani fargabar Ilham za ta zo ta faɗo mana kai tsaye.
Allah sarki. Har na fara kewar Anti Ilham.
Ilham ɗin kike kewa? Lalle baki san. To wallahi tallahi ki guji ranar da za ta gane matsayinki.
Ni ma haka nake tunani. Duk da haka dai ina matuƙar ƙaunar ta har cikin raina. Ina jin ta kamar 'yar uwa.
Ni abin da nake so, farin ciki nake so dawwamamme tare da ke yanzu a halin yanzu a wannan yanayi. Ba na son maganar Ilham ɗin nan kan ma ki sake kawo min ita.
To na daina.
Bismillah.
Lafiya na ga kin karkata hankalinki kina kallon wani gun daban bayan gani.
Wani maci amana nake kallo.
Ci amana kuma?
Ƙwarai kuwa. Mijin ƙawarmu ne fa, amma yake cin amanarta da matar abokinsa.
Serious? Matar abokinsa fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Lalle wannan ya cika ɗan akuya.
A'a haba, kar ka waiwaya mana. Bibiyar shi fa muke yi, saboda muna so mu kama shi red hand. Yanzu in kana waiwayawa sai ya ɗauka kamar abin nan.
Gaskiya nan bai kyauta mutum. A rayuwa ne na Garba.
Ni bari ma ka ga in kira Farida.
Hello ƙawata.
Na'am, ya garin?
Lafiya lau, ya labari?
Shi na kira ki ma in baki. Wai kin san yanzu muna zaune a restaurant ni da Habibi? Sai ga mutumin ki sun zo shi da 'yar Fulani?
A ke dan Allah. Ki ce ya kai ta restaurant zai kashe mata zuciya.
Ke dai bari. Gayan nan baya tsoron Allah. Ta samu juna biyun ma amma bai rabu da ita ba.
Aikin san Allah, wannan juna biyun zai yi wuya ma a ce ba nashi ba ne.
Kai, wallahi Farida har na tsani mutumin nan. A ce ka dinga mu'amala da matar mutum kamar matarka?
Ni dai kina ji na, ki taimaka ki ɗaukan mun fotunan su. Lalle ya kamata a ce mu tunkari Ilham gaskiya da wannan magana.
Gaskiya, ai dole ma in ɗauki hotunan nan yanzu nan in tura miki. In ba haka ba mu ma mun zama maciya amana. Yanzu nan zan ɗauka in turo miki.
Shikenan.
Ɗauka su hoto na ga kina yi, me zaki da hoton?
To matar shi za mu turawa.
Ba kya tsoron auren ta ya mutu?
Ai shi yasa muka kasa tona mai asiri tun farko, saboda aure biyu ne zai mutu ba ma ɗaya ba.
Allah dai ya tona masa asiri.
Kasa ɓoye soyayyarki don Allah ki cika mini buri. Bana ƙaunar na rasa ki, Allah ya kawar da duka shiri. Bana so na ji kukanki, matso matso na baki labari.
Gaskiya Farida, ni a ganina idan muka ce za mu bari har sai 'yar Fulani ta haihu sannan za mu sanar da Ilham, za ta ga kamar fa mun ci amanar ta ne.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Ke ma kanki Farida kin san idan har Ilham ta gane kin daɗe da sanin abin nan biki sanar mata ba, wallahi kin san ba za ta yafe miki ba.
Allah ko?
Wallahi kin fi kowa sanin halin Ilham. Kin san ba ta son cin amanar ɗa namiji. Kar ki manta baya fa, saboda haka take auren Kebi. Ko kin manta?
Amma atamfofin nan wallahi sun yi kyau.
Kin ga tafiya ta riga ta yi nisa, dole a zama ana zama cikin shiri. Tunda Allah ya ga cewa ana kan gaba, ya fara ƙoƙarin shiryawa ga mai jego da kuma abin da ake tsammanin za a samu.
To Buba, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Har an fara siyan kayan jarirai da wuri haka?
To me za a jira? Hmm? Ai kin san mai kurmi ido shi da sauri yake fara kuka. Ai ba ƙaƙƙautawa. Ai da zarar abu ya jiki yayi nauyi, ai kaffa kaffa ake yi. Wannan kalolin da ya magana to ni na zaɓa miki su da kaina. Ce ga su nan a zaɓo miki. Saboda na san kalolinki, na san abin da zai miki kyau. Ah, to mai ɗaki ba shi ya san inda yake mai yoyo ba? Eh?
Haka ne.
Tukwici ne sakamakon hidima da kike a kan Ma'u.
Gaskiya ne.
La babu komai wallahi. Mun gode sosai Buba.
Amin. Amin ya Allah.
Wai ni yaushe ne zaka zo ka ɗauke ni ka kai ni gidan ma'un nan ne? Ranar nan na maka magana kana ta share ni.
Abin yana raina. Kin san yanayin aiki na ofis. Amma so nake da na samu wani sarari mai abin nan kawai sai nake da na ce miki fito mu tafi.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Su Buba angon ƙarni. A'a.
Ai saura mu yan biyu nake jira ki watso mana su.
Insha Allah.
Biyu kuma, a'a uku.
To ya ni ina laifi, ni ta ni ne ma ai guda huɗu mana. An ɗebe su rigis.
Wallahi.
Lokaci guda abin da ake cewa an samu awo. Haba Alhaji, wannan lokaci sai ga sha ka zo kai hoɓɓasa.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, sannu Farida. An shigo? To wannan ku da zuwa.
Su Farida manya.
A'a, amma yau ya ban ga baƙuwar taki a falo ba.
Waiwa, Ma'u?
A'a, ita ‘yar uwar ta mana wacce na zo na tarar da ita rannan.
Ai in gaya miki washe garin ranar na buga mata biza. Ita kanta ma ‘yar uwarta ta take cikin gidan nan ma ba ta nan.
Haba dai, to tana ina?
Wallahi kin san Salim ya karasa ginin sa sai ya ba su zauna kafin su samu nasu.
To fa, kuma dai?
Kin san mun riga da mun zama ɗaya da Salim da Buba saboda aminan juna ne.
Haka ne.
Farida manya. Ku sha lemu mana dan Allah, duk mun zauna mun yi carko carko.
Ni alhamdulillah sai da na ƙoshi na zo.
Ban gane alhamdulillah.
Amma gaskiya Farida kin bani mamaki. Ban ƙara tabbatar da cewa ke matsoraciya ba ce sai yau. Ki fito ki gaya wa matan nan abin da ke faruwa a biya gagara.
Ke da Allah rufe min baki. Ni matsala ta da ke kenan wallahi. To bari ki jin gaya miki, idan baki iya kama ɓarawo ba shi ya kama ki.
Wai yanzu kina nufin duka hujjojin da muka tara har yana da bakin ƙaryatawa?
Samun safa muka yi yana cikin farin ciki. Munafiki har da siyan atamfa da sunan Buba.
To ni fa gaskiya wallahi in ba za ki iya gaya mata ba zan je in gaya mata. Haba dan Allah, ai ta abu ɗaya ni na gaji wallahi.
Kin ga Murja? Ina raba ki wallahi. Ba a shiga tsakanin mata da miji. Gara fa a rinƙa yi ana taka tsantsan. Shi ki raina ma ya ɓaci.
Gaskiya Ma'u, na fahimci kina cikin farin ciki.
Don ma baka shiga cikin zuciyata ba.
Allah ko?
Ina ga babu wacce mace da ta kai ni farin ciki a yau ɗin nan.
Lalle yau kina cikin farin ciki, alheri dumu-dumu.
Ina so ka min wani ɗan taimako ne.
Kamar ta me?
Ko sau biyu ne a sati ka taimaka min mu riƙa samun lokaci a haka.
Wannan kar. Ga 'yar bala'in nan fa ta kira. Assalamu alaikum. Farin cikin Salim, matar Salim, rabin jikin Salim, kai gaggan jiki ma na Salim gabaki ɗaya.
Duka ne kaɗai?
Ƙwarai kuwa, aikin ma wuce haka ai.
A'a. Ya na ji ka a zaune a ofis, na ɗauka fa kana hanya.
Ke dai bari, ai ba gama muka ba. Wasu Turawa ne suka zo daga Poland. To kuma kin san ni ne coordinator, ba yanda na iya.
Kenan kana nufin yanzu a Jigawa za ka kwana?
To yanzu ya zan yi, abin ne fa ya fi ƙarfi na fa.
Kuma shine baka sanar da ni tun wuri ba?
Ni ma na gaji wallahi, so nake in taho. Amma ban kammala ma abin ma da nake ba, ina kuma tunanin in kira ki sai gashi kin kirawo ni.
Amma abin bai min daɗi ba. Yau zan kwana ni kaɗai a karo na farko tun da muka yi aure.
I'm sorry, my love.
Ka gani ko abinci na kasa ci. Ina ta jiran ka ka dawo mu ci abinci kamar yadda muka saba. Shikenan. Amma gaskiya gobe ka dawo da wuri. Zan yi wa Hajiya magana. Ni dai ba zan iya jure wannan aikin naka ba.
Sorry.
To, shikenan. I love you.
Sorry, sweetheart. Eh?
Ko dare ko Rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Soyayya, soyayya, ina so in ji ki a kusa da ni. Ina so ki zama kamar magani, magani, magani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma, ina kuma zaki je na ga kina shiryawa bayan kin san zan zo?
Ai na zata ba za ki zo ba.
A'a, ki ma Umma ai kin san tunda na ce miki zan zo zan zo.
A'a, na sani ko baban naki ya hana ki zuwa?
A'a Umma, shi fa baba fa lokuta da dama ma shi yake cewa in zo ni in gaishe da ki.
To yi min shiru munafuka, ko in ce ki rufe min baki.
Allah da gaske ne Umma. Kowane lokaci idan zan zo lokuta da dama, wasu lokutan baba ne yake ce min in zo ni in gaishe ki, kuma in ce yana gaishe ki, yana gaishe ki. Sannan kuma kin ma san me Umma? Ni wallahi so nake yi ku mai da auren ku Umma. Wallahi ku koma da ke da baba kamar yadda kuke dan Allah Umma a matsayina na ƴarku.
Ke in kika fara magana sai ka ce wata mara kan gado. Ko da yake ma idan baki yi haka ba, ai ba za a ce ‘yar faru ba ce.
To shikenan, yanzu gaya min ina za ki je?
Maƙota mana.
Maƙwabta?
To mu je.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Ka ‘yan na kakki dame zamanki. Na ga ‘yar ma, ashe ba amarya ba ce, na ganki kamar da juna biyu.
Eh, an kwana biyu da auren.
Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya sa kuma kun tare a sa'a. To, mu za mu koma, amma in Allah ya yarda zan dinga zuwa ina ɗan duba ki. Ke ma idan kika ga kin samu zaman kaɗaici, za ki iya shigowa sai muke hira, ina ɗauke miki kewa.
Allah sarki, na gode.
Amma fa sai kin tambayi mijin naki, kin san ba a fita haka da yake ku yara ne.
Dama ke ce amaryan da aka kawo gidan nan?
Eh, ni ce.
Allah sarki.
Daman kin santa ne?
Ai mijinta abokin mijin ƙawata ne.
Na gode.
Mun tafi.
To. Gaida gida.
Ina jin ki.
To Umma, dama dai abu na farko magungunan hannuna sun ƙare. Sai kuma maganar wannan ƙawata Ilham ɗin, ita ma magungunanta sun ƙare.
To shi kenan, ba komai.
Farida fa kika ce Ma'u. Farida ce ta zo gidan nan?
Wai ashe mahaifiyarta maƙwabciyarmu ce.
Mahaifiyar ita Farida? To garin yaya?
To ni ma ban sani ba. Kawai ganin ta na yi da wata dattijuwa wai sunanta Baba Talatu. Ta ce za ta rinƙa shigowa ma muna hira.
Ashe baki da hankali Ma'u? Nan fa birni ne ba farga ba ce. Kawai za ki bar mutane kawai su shigo mana gida kai tsaye?
To ai ni ma ban san za su zo ba, kawai ganin su na yi.
To Allah dai isa ba ta san kina da juna biyu ba. Kin san yanzu mayu fa sun yawa. Kasu zai cinye mana abin da yake cikin ki.
Wayyo Allah na, na shiga uku. Ta ce ma idan kaɗaici ya dame ni wani in riƙa shiga gidanta muna hira.
Kin ji ko? Yanzu ke Ma'u ina kika taɓa jin an yi haka? Ba dangin iya ba na baba kawai mutum ice wai zai shigo ku rinƙa yin hira. Dole da wata manufa. Gaskiya da ƙyar idan ba mayya ba ce. Kar ki sake barin wani ya shigo gidan nan.
Ki garkame ƙofa sosai in bana nan. Farida fa ta takura mu rayuwarmu. Duk inda muka yi sai ta bi mu. Duk inda muka yi.
To ni ma ina tsoro kamar bibiyar ka take yi.
Ni ma na fahimci haka kuma dole mu maganin ta. In ba haka ba to za ta rusa mana farin cikin.
To amma kana ganin za mu ci gaba da ɓoyewa Aunty Ilham shine mafita? Ina tsoron ranar da za ta sani a wani wajen.
Kafin wannan ranar ta zo, in sha mu Allahu, ni zan san yadda za a yi da ita.
To,
To, yau fa sai dai ki yi haƙuri. Gidan Ilham zan tafi.
Gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya kwana a gidan nan ni kaɗai ba. Babu kowa.
Kin ga da zai yiwu da wata daga cikin uwarki sai ta zo nan ta dinga taya ki zama. To amma shi ma hakan da ka ta tukuna shi ma hakan ai matsala zai zame mana.
Ai ba zai ma yiwu ba.
A to shi ne ai. Ina ganin sai dai nan ga samu miki yan mage. Ku ringa zama kuna cuɗanya da juna ku saba.
Ni ina tsoron mage.
Na?
Ina tsoron mage.
To in dai ku haka ne ina ganin sai dai ki koyi zama cikin kaɗaici. Sannan hankali ki saba zama a haka har Allah ya kawo lokacin da za a san me za a yi. Ko kin ga kuma ma an je gargara kin haifa mana dan abin da zaki haifa mana yan dugui-dugui shikenan. Ki ma dage ma ki haifi guda biyu. Eh? Shi magana ana hayya hayya tana wannan tana ana bari bari kaza kaza. Ni kuma ina nan gefe gaba ɗaya na sa ko ina hayya hayya.
Allah Farida, ki ce nama ya zo har gida.
Ai ki dai bari Murja. Ga gida ga gida jikin gidan Umma.
Ikon Allah. To kuma Salim ɗin nan yake biyo ta?
To, abin da ni ma nake so na gano kenan.
Aiko idan har yana biyo ta nan, to wallahi abokin nan nasa ya kamata a zane shi.
Ai amma ɗaure shi ma bayan zanewan. Wane irin daƙiƙin namiji ne shi zai saki ragamar gidansa, ragamar iyalansa a hannun abokin shi? Wane irin daƙiƙi ne shi mara kishin kai?
Ta. Yanzu kin san me ya kamata ki yi? Kamata ya ki ɗaura ƙawance da ita 'yar Fulanin. Ta nan ne za mu dinga gane shige da ficensa.
Wa? Ni? Ƙawance da wa Murja? Yarinyar da alamunta ma bata yadda da ni ba? A'a, kin ga Murja, a dai sake wani magana amma wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Daɗi.
Ga ni nan ina ta farfala gudu a titi sai cin titi nake yi. Ba abin da nake farin ciki na gani illa irin kyakkyawar fuskar ki.
Gaskiya ka rage gudu don ba na so kana min wasa da rayuwarka.
Ai na ga hanyar da ya tsayi take ƙara. Da ba na ganin fa nisan Dutse fa zuwa Kano fa, amma yanzu fa na ga hanyar ta koma min kaman Kano ta Abuja fa.
Ni dai please ka taho a hankali don Allah.
To shikenan my love, zan rage.
Bana ƙaunar na rasa ki.
Yauwa, Allah ya kawo min kai lafiya.
Amin yar aljanna, sai na iso.
Okay, be safe.
Wai kai yanzu baka tsoron babar Ilham ta gane cewa ƙarya kai ko kuma Ilham ɗin ta gane ƙarya kai? Kada ka manta fa, babar Ilham ne fa ta yi neman maka aikin nan kuma fa.
Ai ba na ƙwaina sai da zakara. Tuni na yi magana da ogana ofis, ko da an kira shi to zai min kwaba.
Duk da haka dai ina tsoron makaran da dubunka zai ta cika.
Kafin dubuna ta cika sai dubuna ta taru Buba.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
A to ka faɗi alheri ko kai shiru.
Ya na ga kai fakin kuma?
Motsa jiki zan yi. A haka kake tunanin zan shiga gidan Ilham ɗin fes fes da ni ba wahala ba komai? Ni da nace na ci kwalta na shafe wasu milamilai. Zan fita ne na kai na kawo na hau na dawo na jiki na duk ya ansa idanuna duk su koma na yi wujiga wujiga in je mata a jeme. Inda ina shiga za ta ce je ka watsa ruwan zafi ka wahala ga abinci na tara ma ana tarairaya ta. Ka fito ka taya ni in za ka taya ni.
A sauka lafiya, ka san wanda ya ci zomo shi zai ci gudu ai shi kaɗai. A ai kai ne kai tafiya ba ni ba. Wannan tafiya ai sai kai ka je dai ka fito.
Yawa alaikum. Yawwa malam.
Mun same ku lafiya? Wannan dinnawa ne ni kaɗai? To. Ha, bismillahirrahman. Kai, na gaji.
Ya na ganka kayi wani iri haka?
Ba dole ki ganna wani iri ba. Duk gaɓoɓina na sun saki tuƙi. Kin san ba na son tuƙi mai tsayi fa, long driving ɗin nan ni ba na son sa.
In banda abin ka Salim, ina nan ina Jigawa. Ai ba wani nisa ne da ita ba.
Wa ya gaya miki? Kilomita ɗaruruwa ga su nan. Cin kwalta nake tafiya nake kamar ba za ta ƙare ba.
To yanzu ka san menene? Ka tashi mu je, ka yi wanka, ka shirya sai ka zo mu ci abinci. Na shirya mana komai.
Haba diya. Sai ka ce ke baki daɗe bai da gani na ba. In ba kya mararin zuwa na. Idan dai na yi wanka in huta. In na huta daga nan sai ya zo a ci abinci. Shi ne zance.
Ta so mu tafi.
To shikenan, akwai dabino da na siyo miki. Na san ke ma abociyar cin dabino ce. Ya ɗauko shi a mota. Ka. La ilaha illallah. Allah ma ya si gyara kwantar fa. Ya riƙa wuta, ya riƙa wuta. To, sai mun dawo insha Allah.
To shikenan, Allah ya tsare. Amma dai yau a gida zaka kwana.
Da yadda Allah, ai na ɗaukar miki alƙawari kuma insha Allah zan cika. Na san da kika nufa, kar ki damu.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin. A kula.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Hello ƙawata? Albishirinki. Mutuminki ya shigo hannu yau.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi yanzu yanzun nan na gan shi da ido na ya shiga gidan 'yar Fulani.
Alhamdulillah. Ki ce yau dubinsa za ta cika insha Allah.
Menene tunaninki?
Yanzu abin da ya kamata ki yi, ai hanzartawa zaki ki je har gida ki ɗauko Ilham. Ki kawo ta har cikin gidan ta kama shi hannu da hannu.
Abin da ni ma nake tunani yanzu kenan a zuciyata.
Dan Allah ƙawata ki hanzarta.
Kwantar da hankalinki karki damu, ai yau wallahi sai mun kawo ƙarshen munafiki.
Oke to ba damuwa, sai na ji ki.
To, yau zoɓo kuma aka yi mun?
Allah sa ya maka daɗi.
Farin zoɓo haka mai daɗi? Aka ki cika mu. Irin wannan zoɓo haka? A sai mutum ya sa ma gaba ɗaya mutum ma ya rasa gidansa ba.
Haba dai, sai ka ce baka saba shan na Anti Ilham ba?
Ina Ilham za ta iya wannan zoɓo? Ai ba ta iya ba.
Ke ce ni nake ki ci raina.
A inda za ta gane ma zuwa za ta duba li a gurinki, ki koya mata wannan sanin yadda ake wannan abu. Donan ki ƙara mu. Ya ba sa haka yake ba da ce.
Na ce, ya za a yi ko ki shirya mu je mu gurin Umma akan maganar maganinki. Don Umma fa ta ce lalle lalle yau tana buƙatan ganinki domin abin emergency ne.
Taɓici.
To gashi ban gaya wa Salim ba fa.
To ki kira shi a waya man, sai ina ga ai ba zai hana ki ba.
To, bari in gwada.
Ilham ce.
Don Allah ka daure ka ɗauka, wataƙila wani abu mai mahimmanci za ta faɗa maka.
Gaba da ita kawai da Allah.
Da ka daure ka ɗauka.
To shikenan, amma wallahi arzikinki ta ci. Allah. Hello, salamu alaikum.
Hello Salim. Dan Allah ina ɗan so in ɗan fita ne. Dama wata fita ce ta kama ni, shine na ce bari in sanar da kai.
Ina kuma za ki je?
Mai maganin nan ce ta ce tana son gani na yanzu yanzu.
To shikenan. Ki je, ni ma yana nan to abin nan, amma yanzu muna mitin ne. Kar kuma ki zauna ki jira, ki daɗe.
Ok to, na gode. Farida, bari in shiga in watsa ruwa ko?
A'a, ai kawai ba ma sai kin watsa ruwa ba. Ki shiga ki ɗauko mayafinki kawai ki zo ki mu tafi. Saboda ba wani jimawa za mu yi ba, yanzu yanzun nan za mu da, ai kawai ɗauko mayafi.
To, bari in ɗauko mayafi na. A'a, Farida, kika ce mana gida za mu je.
Eh mana, ai kin san gidan namu guda biyu ne. Akwai gidan babana da kuma gidan mahaifiyata. To yanzu gidan mahaifiyata za mu fara zuwa.
Ok, na gane.
Kin ga yau za ku gaisa da ke da Umma. Dama ta ce kullum sai dai ta rinka jin labarin ki, bata taɓa ganin ki ba. Kin ga yau za ku haɗu ke da.
Kin san menene? Amma nan fa layin mijina ne Salim fa, gidan shi. Layin gidan shi ne nan.
Kai? Wai filin da kika bashin har ya gina kenan?
Eh mana, ya gina shi har ya ba wa su Buba ma aro su zauna.
Masha Allah. Mai mashin, kaga, kana ji na? Nan kusa da wancan motar za ka sauke mu, eh, kusa da wancan motar.
Me motar Salim take yi a nan? Farida, wannan ai motar Salim ce.
Motar Salim kuma a ƙofar gidan nan? Ba kin ce min ya tafi Dutse ba?
Gaban ki fa na kira shi fa.
A'a. To ta ya za a yi motar sa ya zo nan?
Nan ne gidan fa da nake gaya miki ya gina ya bawa Buba sun zauna.
To ta yaya za a yi motarsa kuma a ƙofar gidan nan shi da baya nan?
Ina zuwa.
A'a, ki haƙuri mana mu je mu gidan Umma.
A'a wallahi sai na ji ba'asi.
La, anti, ai da kin kira ni a waya.
Kamfanin kai yasa.
Ilham, daga ina haka kuma?
Kai zan tambaya lafiya, ba ce min kai kana Dutse ba, me kake yi a nan?
To ai shigowa ta kenan gari yanzu. Kuma Buba ne ita min waya, ice da Allah in ratso Ma'u ba ta da lafiya, za mu je asibiti.
Ma'un ce ba ta da lafiya, ba za ka iya kira na ko kuma shi Buban ya kira ni ba?
Amma tukunna, by the way, ke kin gaya min cewar za ki zo nan gidan? Me ya kai ki nan gidan? Kuma kin san mara lafiya, musamman mace, sai da mota. To, ni yanzu ba wani abu ma, ganin ki a nan sai na ji kamar gaskiya kina bibiya ta. Kina min shi bita da ƙudurne, kina shigan min hanci. Ko ba haka ba?
Saboda ni baki gaya min cewa ga halin da ko ta gaya muku cewa za ta zo nan gidan. Ta tambaye ki ta ce za ta zo nan gidan? To kin ji ba wanda kika sanarwa, kawai kin faɗo.
Maganin na zo karɓa, na ga motar ka a ƙofar gidan nan.
Ai da sai ki faɗa min ki ce mai maganin a kusa da gidan Buba take. Ba kawai ki shigo musu gida ba sallama ba.
Ni ma ban sani ba, sai da muka zo layin tukun na ga gidan nan a nan yake.
Anti, ko za ki ɗan zauna?
Dakata, ni ba zama ne ya kawo ni ba, magani na zo karɓa, kuma ka shirya yanzu nan ina karɓan magani zan dawo mu tafi.
Amarya, a gaida gida.
Ikon Allah, kai Allah ya taimake mu ba.
A ya taimake ka ne, ka tsallake rijiya da baya ne, kai ne ka tsallake ba ni ba.
Ka ga wannan yarinya Farida da ire-irensu masu halayya irin nata? Su ne waɗanda batu izo kan cewar su ne can ƙarƙashin ƙasa za a taki ana gana musu azaba fi darbin asfala minan nar.
Wannan gaskiya ne.
Yarinya ki shiga ki tashi a gaba maimakon ki haɗa ki so kike ki farraka?
Ai wato kan da Allah subhanahu wataala ya tashi sai ya suran munafiqun, bai suran barayi ba, saboda a cikin wutan ma ƙarƙashin ƙasa suke.
Haki take tana kumburi.
To ga su nan za ki gan su kala uku, ko ki sha da kunu ko ki sha da koko. In Allah ya yarda duk matsalar da take ciki za ta zo ƙarshe. Haihuwa kuma za ki same ta in Allah ya yarda.
To mami, Allah ya sa.
Ai Allah ma ya sa, ki daina tantama ko kokwanto.
To mami, yanzu nawa ne kuɗin maganin?
Haba 'yan nan, ai 'yata ce ke, ba zan karɓi kuɗinki ba.
To, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mami, ga wannan a siya wani abin da shi.
An ƙi cin biri kenan an ci dila. To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai mami, ni ba kuɗin magani na bayar ba, kawai dai na bada kyauta ne.
To Allah ya bada abin da ake nema.
Amin summa amin.
Umma, bara na je na raka.
To rakata.
Har an samo maganin ne?
Eh wallahi har an karɓa.
To ai tunda haka ne ina ganin sai mu tafi ko?
Tam. Farida, na gode sosai.
To shikenan, ku gaida gida.
Sai mun yi waya.
To a gaida gida ko?
Gaskiya na lura wannan abokin naka kana ji da shi sosai.
Shi ma yana ji da ni don na kula da shi, ai ba laifi ba ne.
Allah sarki. Sai dai ina so ne maka wata tambaya idan ba damuwa.
Faɗi ba komai, ko ma me ina sauraron ki.
Kowane gida ba a rasa ƙofar da ƙadangare zai shiga. Kai ma a gidanka akwai wannan ƙofar kenan. Kuma ya kamata kai gaggawan toshe ta domin akwai wani ƙadangare da ke shirin faɗa maka cikin gida. Domin kuwa babba ne sosai, don majangwala gwada ne.
Ban fahimci inda kika dosa ba.
Kai dai kawai ka kula da gidanka. Bye bye.
Bari in tura mai text da gaggawa. Kifi na ganinka mai jar koma, ka lura da kyau.
Me ya faru?
Mutanen ofis ɗin ne ba za su bani na huta ba. Ba za su bani na huta ba. Yaka ce ni kaɗai ne ma'aikaci.
Ni fa na kasa ƙulla zaren nan yadda ya kamata.
Kamar ya kenan? Ban gane me yake nufi ba.
Misali, ki ga yadda Salim fa yake bibiyar 'yar Fulani, duk ko da tsohon cikin da ke jikinta. Me suke yi, me kuma suke ɓoyewa?
Ni babu ma wanda yake bani mamaki kamar Buba. Wane irin sokon namiji ne da zai ba mu wani ƙaton sindiki lasisin shiga gidansa da yin mu'amala da matarsa?
Ki duba fa ki ga sabon gida ya gina ya ba su su zauna saboda kawai ya ci gaba da bibiyar matar shi.
Ba ma wannan ne abin ganowa ba. Gaskiya ba iya mu'amalar banza ba ce take tsakanin Salim da 'yar Fulani. Dole akwai wani abu a ƙasa.
Kin san me nake gani? Ni fa ina ganin Salim yana tarairayar 'yar Fulani ne saboda wannan cikin na jikinta nashi ne. Yana tsoron kar ta je ta tona mai asiri.
Amma fa biri yayi kama da mutum.
Cikina. Wayyo.
Kiran ka fa ake yi fa.
Na?
Kiran ka fa ake yi, ka ɗauka mana.
Ba na son damu ne wallahi. Mutane su ta damu mutane ba gaira ba dalili za su abin nan. Salamu alaikum.
Wayyo cikina. Zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garin yaya? Shikenan, gani nan zuwa. A ba komai, ba komai. Shikenan, ba komai. Ya salam, la ilaha illallah. Ah, Ilham, a fita ta kama ta gaggawa. Bari in je ga.
Fitacce kuma yanzu tsakar daren nan zaka fita?
Kamar ya wace irin fita ce tsakar daren nan? Kira ne daga ofis. Akwai takardu waɗanda za a amfani da su da safe. Ni kuma ban samu na haɗa lissafin daidai ba. Shi ne yanzu suka kira ni in je in sauri in gyara wannan kuskuren.
Aiko wallahi tallahi sai dai su haƙura, amma wallahi ba za ka fita tsakar daren nan ba.
Kamar yaya? Wani zance ne kike haka? So kike a kore ni a raba ni da aiki na kenan?
Eh mana, idan har aiki ne sai ka bashi, sai in sa Hajiya ta nema maka wani aikin, amma wallahi ba za ka fita tsakar daren nan ba.
Wannan wace irin ke yanzu da ake miki wannan abun magana ne? Babu me yasa kuke haka ne?
Ka gani fa tun da ka fara wayan nan ban ji ka ce ke ko ka ba.
Kamar ya ban ce ki ko ka ba. Me kenan?
Ina nufin ban san da mace kake waya ko kuma namiji ba.
Au. Au ta nan kika bullo? Tunanin naki kenan? Har zaki fara nuna min ke mace ce? Ni yanzu zaki duba ki ce zaki zarga?
Me abin zargi? Ka ban waya ka in tabbatar da wake kiran ka.
Ni na tafi ma yanzu shikenan zargi na ma zaki
Au, fitan zaka yi kenan?
To dan me ma zaki zarge ni? Akan me zaki zarge ni dan na ce abin nan? Wani irin
Cewa ne fa ka ban waya ka ba wani abu.
Ni kike zargi. Ni kike zargi. Ai daidai. Ai kyau.
Hanya lafiya.
Dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina,